Fadima 'yar ma'aikin Allah mai ta yi.
Fatima.
An dake ta Fadima har ta yi barin ɗan cikinta.
Fatima 'yar ma'aikin Allah mai ta yi.
Fadima.
An dake ta Fatima har ta yi ɓarin ɗan cikinta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo na, barkanku da wannan lokacin. Yau za mu ba ku ɗan takaitaccen tarihin rayuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sunanta Sayyida Fatima, diyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sunan mahaifiyarta Sayyida Khadija bintu Khuwailid. An haifi Sayyida Fatima a ranar 20 ga watan Jumada Sani, shekara ta 8 kafin hijira, a daren da za ta diro duniya zuwa wayewar gari da yinin ranar. An ga abubuwan mamaki a wannan rana, sama ta yi haske da kyautatawar yanayi mai daɗi da shiga rai. Akwai wata magana ma da matan Ƙuraishawa suka ƙudirce a ransu baki ɗaya na cewa duk ranar da Khadija za ta haihu, to babu wanda zai taimaka mata a wajen naƙuda, sai dai ciwon naƙuda ya kashe ta tunda ta auri manzon Allah. Kawai tana fara naƙuda sai ga wasu mata su huɗu sun shigo cikin ɗakinta, wanda babu mai iya misalta irin kyawun waɗannan mata. Suna ta ƙamshi, sanye da fararen kaya, suna ta fara'a suna murna. Suka shigo ɗakin Sayyida Khadija, ta tambaye su ko su wane ne. Sai suka ce ta farko ita ce Sayyida Hawwa'u, matar Annabi Adam alaihi salam. Sai kuma Asiya matar Fir'auna, da kuma ‘'yar uwar Annabi Musa, da kuma Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa. A gaban idanun waɗannan tsarkakan mata Sayyida Khadija ta haifi Sayyida Fatima, kuma su ne bisa yardar Allah suka tarbi haihuwarta, suka yi wa uwar da ɗiyar duk wasu ayyukan unguwar zoma, sannan daga ƙarshe suka fita daga gida. Nana Aisha matar manzon Allah tana cewa muddin Fatima tana cikin gida, to ba kasafai muke neman madubi ba don gyara fuska, duk inda ka kalla a jikinta sai kawai ka ga fuskarta. Sai kawai ka ga fuskarka a ciki, musamman fuskarta. Ibn Asir al-Jazari yana cewa ana kiran Fatima da suna Batul saboda tsananin tsarkakarta daga saɓon Allah. Haƙiƙa Fatima ta yi nisa ƙwarai wajen samun kusanci da Allah zahiri da baɗini, kamar yadda Maryam ta ware daga duniya da duk abin da yake cikinta domin samun yardar mahaliccinta. Anas bin Malik yana cewa wata rana na taɓa tambayar mahaifiyata cewa shin yaya halayen Fatima diyar manzon Allah suke? Sai ta ce idan dai ka san halin mahaifinta, to haka duk halayenta suke. Na san kuwa kai baka iya cewa ga dukkan halayen manzon Allah. To yayin da Sayyida Khadija ta rasu Makka, kuma babu Abu Talib shi ma ya rasu, waɗanda dukkansu manyan garkuwoyi ne ga rayuwar manzon Allah a Makka daga cutarwar Qurayshawa, sai cutarwar ta ƙara yawa daga wannan kafirai, sai manzon Allah ya samu umarnin cewa ya yi hijira daga Makka zuwa garin Madina don ya samu sakewa ya kuma ci gaba da isar da saƙon da aka aiko shi da shi. A yayin tafiya wannan hijira, Sayyida Fatima ita ma ta bi manzon Allah hijira zuwa Madina. Bayan manzo ya isa Madina, sai auren Sayyida Fatima ya tashi. Anas bin Malik yana cewa Abubakar ya nemi manzon Allah da maganar auren diyarsa Fatima, amma sai manzon Allah ya ɓata fuska ya nuna cewa ya bar wannan magana, lamarin auren Fatima sai abin da Ubangijinta ya zartar. Sannan matsayin Fatima ya wuce a ce ni ne zan zaɓa mata miji, sai abin da Allah ya isar. Bayan nan kuma sai shi ma Umar ya tambayi manzon Allah cewa yana son Fatima da aure, amma manzon Allah bai ba shi dama ba, sai ya ba shi irin amsar da ya baiwa Abubakar tun farko. Abubakar da Umar duk sun samu Imam Ali suka shaida masa irin abin da ya gudana tsakaninsu da manzon Allah wajen neman diyarsa Fatima. Sai Imam Ali ya ce wallahi tuni ni ma maganar Fatima take a raina, amma saboda kunya da hangen zumunci na kasa tunkarar manzon Allah da wannan magana. Ana nan sai wata rana Imam Ali suka keɓe tare da manzon Allah, sai ya gaya masa abin da ke ransa dangane da Sayyida Fatima. Sai manzon Allah ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, abin da ke ranka shine nufin Ubangijin Fadima. Saƙo ya zo mana cewa kai aka baiwa Fadima, an ɗaura auren tun daga sama a gaban mala'iku. Shi kenan aka ɗaura aure da Imam Ali da Fadima, wadda ita ma tuni tana son Imam Ali amma bata bayyana ba. Aka yi biki aka tare.
Aka ƙare da walimomi bayan ɗaurin aure. Daga nan Fatima ta tare gidan Imam Ali, aka ci gaba da rayuwar aure. Ko da yake wannan tarihi duk takaitacce ne, amma akwai abubuwa masu mahimmanci da ya kamata mu sani a rayuwar zaman auren Fatima da mijinta Imam Ali. Duk wanda ya ƙara bincikar wannan tarihi zai ga abin koyi daga Fatima dangane da yi wa miji ladabi da biyayya, da yanayin yadda ake tafiyar da iyali a cikin gida, da yadda ake baiwa yara tarbiyya. Da yi wa miji ladabi da biyayya, da yanayin yadda ake tafiyar da iyali cikin gida, da yadda ake baiwa yara tarbiyya, kamar yadda 'ya'yan Fatima jikokin manzon Allah suka zamo taurari a duniyar musulunci saboda darajar Fatima da ingancin tarbiyyar da ta baiwa waɗannan 'ya'ya nata. Sai gashi har Allah ya yi masa naɗin sarautar shugabannin samarin gidan aljanna baki ɗaya. To bayan hajjin bankwana wada'i, wanda bayan manzon Allah ya dawo ne sai ya fara ciwon ajali, inda ya kwanta bisa gado. Ko tashi baya yi. Aisha matar manzon Allah tana cewa Fatima ta shigo wajen manzon Allah yana kwance bai lafiya, sai ta duka kusa da shi ta sumbace shi, sai kawai muka ga tana hawaye. Can kuma sai ta fara fara'a tana murna. Sai muka tambaye ta dalilin wannan kuka da fara'a, sai ta ce abin da ya sanya ni baƙin ciki shine manzon Allah ya gaya mani cewa wannan ciwo ba zai bar shi ya tashi ba saboda ciwon ajali ne, kuma yana yi mani bankwana. Can kuma sai ya sake cewa bayan ya ga hankalina ya tashi, ni ce ta farko a cikin 'ya'yansa da kowa nasa wanda za ta fara tadda shi a aljanna. Ya ce yi haƙuri, kin kusa tadda ni, haƙiƙa wannan shine ya sanya ni farin ciki da murna. Har lokacin da aka rufe manzo, bayan mijinta ya yi masa wanka, ya yi masa sutura, ta je har bakin kabarin ta ɗebi ƙasar kabarin ta goga cikin idanunta tana hawaye tana cewa ƙamshin wannan turɓaya daidai yake da ƙamshin babana wanda muke ɗebe wa juna kewa. Allahu akbar, yau ya tafi ya bar ni. Tana ta kuka tana cewa yau baba ya tafi ya bar ni, kuma haƙiƙa ga rigingimu nan tafi wanda babu mai iya magance su sai kasantuwarsa a cikinmu. Kai can baƙin ciki na a wannan rana. A daidai lokacin da su Fatima da mijinta da 'ya'yanta da sauran al'ummar musulmi ke baƙin cikin wannan rashi, sai kuma ga wasu gungun sahabban manzon Allah sun janye jiki daga zaman makoki da ƙoƙarin yi wa manzon Allah wanka da sanya masa sutura da shirin sanya shi cikin kabari. Wasu mutanen Madina da wasu muhajirai 'yan kaɗan suka haɗu a gidan Sa'ad bin Abdu a wurin da aka fi sani da Saƙifa, suka zartar da cewa wani shine halifa bayan manzon Allah. Sannan kuma wani daga cikinsu ya fito a bainar jama'a yana shelar wannan jawabin bayan taro, alhali ga gawar manzon Allah ba a kau da ita ba. Ga Aliyu da Talha da Zubair can suna kiciniyar gyara gawar fiyayyen halitta. Umar ya ba da sanarwar cewa dole ne kowa ya zo ya ba da bai'arsa ga zaɓaɓɓen halifa. Washegari Fatima da Imam Ali da mijin Washegari Fatima da Aliyu mijinta suka tafi gidan Abubakar don tambaye shi maganar gonar gadonta wadda mahaifinta ya bari Fadak. Ta ce Ummu Aiman za ta iya ba da shaidar cewa manzon Allah ya bani wannan gona tun yana da rai, kuma ya faɗi wannan magana a gaban mutane da dama. Abubakar ya ce ki bar kawo ranki ga mallakar wannan gona wadda take mallakin duk al'ummar musulmi ce, kuma za mu ajiye ta a kula da ita a matsayin dukiyar jama'a a baitul mali. Hankalin Fatima ya tashi, kawai ta fashe da kuka ga Imam Ali tsaye yana rarrashin ta cewa ta yi haƙuri. Har ƙarshe dai ta ce ko gobe na mutu kada ya taɓa gawata balle har ya yi mani sallah. Daga nan sai da Fatima ta rayu kwana 77 daidai tana cikin wannan damuwa da abin da aka yi mata. Kullum Fatima tana nanatawa tare da juyayin irin abin da aka yi mata da ƙiriƙirin da aka yi wa mijinta wajen tauye masa haƙƙin halifanci. Alhali a fili yake cewa ni ne magajin manzon Allah. Ta rasu ne bayan wani ya bankaɗa mata ƙofa wadda ta yi sanadiyyar ɓarewar cikinta kuma ta karya mata awaza. Yanayin yadda Fatima ta rayu haƙiƙa abin koyi ne ga kowa. Ga ciwo a jikinta amma tana cewa 'yan gidanta ai lafiya lau nake, babu komi, kada kowa ya damu. Daga nan sai ta miƙe don ta yi wa yaranta wanka. Sai ta tarar Imam Ali da Fizza wata mai mata hidima har sun yi wa yaran wanka, sun yi masa kwalliya, an tura su gidan wani ɗan uwanta saboda ita ba ta da lafiya. Sai ta ji daɗin ganin hakan, ta kirawo mijinta Imam Ali tana cewa ya Aliyu abin ƙaunata duniya da lahira, ka san irin son da nake yi wa waɗannan yara. Wallahi na ji daɗi da na ga cewa ina da mai kulawa da yarana ko da bani nan. Gashi yau zan tafi wajen mahaifina kamar yadda ka sani. Amma an yi wa yarana wanka da tsafta, suna cikin murna da farin ciki. Zan tafi in bar su in In isa wajen kakansa a aljanna. Aliyu, ka sani cewa yau ranar farin ciki ne a gare ni kuma ranar baƙin ciki. Ina farin cikin rabuwa da baƙin cikin da aka tilasta na kasantuwa a cikinsa, in kuma haɗu da babana inda yake jira na yanzu haka a aljanna. Ina kuma baƙin cikin rabuwa da kai ya Aliyu, domin na san cewa ni ce ke ɗebe maka kewa bayan wafatin mahaifina. Amma babu komai, ka yi haƙuri, kana iya auren duk matar da kake so bayana. Amma lalle ka auri 'yar uwata Umma Banina, 'yar uwata abin ƙaunata, saboda tana ƙaunar 'ya'yana sosai. Ka ga yanzu haka Husaini ya fi shaƙuwa da ita fiye da kowa, yana matuƙar ƙaunarta. Ka ci gaba da kulawa da Fizza ko da bayan ta yi aure, idan har tana sha'awar yin aure, saboda ni ta wuce matsayin bara a gare ni. Kamar ɗiyata na ɗauke ta, domin ita ma tana ƙaunar 'ya'yana. Ya Aliyu, idan na cika ka rufe ni da dare da lokacin da ƙafa ta ɗauke, kada ka bari maƙiyana su san inda ƙabarina yake ko su halarci jana'izata. Kada kuma wannan rasuwa ta tada maka hankali. A rayuwarka za ka amfani al'umma, kai da zuriyarka. Ku ne waɗanda musulunci ke da fata cewa ko ba daɗi za ku cece shi daga hannun maƙiyansa na zahiri da na ɓoye. Kada wannan ciwo nawa ya tada maka hankali ya Aliyu, ka yi mana alƙawari. Sai Imam Ali ya ce, na ji Fatima, kuma na ɗauka na kuma yi miki alƙawari. Sai ta ci gaba da cewa, na san kana ƙaunar 'ya'yana sosai, amma ka ƙara kulawa da Husaini saboda ina tausan shi sosai. Don Allah ka zama uwa gare shi. Don har zuwa wannan 'yan kwanakin da ciwo ya ci ƙarfina, Husaini yana kwanciya ne a bisa ƙirjina a kullum yana barci. Yau gashi Husaini ya matso na janye shi. Lallai ya yi rashin uwa. Tana duba hannunta da ya karye yana mata zugi. Daidai wurin sai ga babban ɗigon hawayen Imam Ali ya dira bisa hannun. Ta ce, haba ya Aliyu, ka bar kuka, na san ka da zuciyar dauriya kamar dutse. Kuma ka san cewa mun riga mun haihu tare, mun samu irin da ba zai ƙare ba har abada. Ina mai yi muku bankwana. Hawaye suka dinga ketowa Imam Ali yana sharɓewa, yana rawar leɓɓa ya ce, Fatima, ina yi miki bankwana. Da jin haka sai ta waigo ta dube shi ta ce, ina roƙon Allah ya taimaka maka akan ɗimbin matsalolin da za ka fuskanta nan gaba a rayuwarka, kai da zuriyarka. Don Allah ku bani wuri zan gana da Ubangijina. Shi kenan Imam Ali ya fita ya bar mata ɗakin, tana ta addu'o'i iri-iri da karatun Alƙur'ani. Bayan wani lokaci ya shiga ya tarar da ita kamar tana addu'a amma babu rai a jikinta. Imam Ali ya yi mata wanka da sutura ya rufe ta a rauda a cikin dare kamar yadda ta yi wasiya ba tare da sanin kowa ba kusa da kabarin mahaifinta. Allahu Akbar. Anas bin Malik yana cewa na ji manzon Allah yana cewa Fatima macen hurul ini ce cikin siffar mutanen duniya. Kuma ita ma Fatima ta ce na ji mahaifina yana cewa duk wanda ya gaida ni to zai shiga aljanna. Kuma wannan alƙawarinsa ne a gare shi. Aisha matar manzon Allah tana cewa manzo ya faɗi cewa Fatima ita ce shugabar matan wannan al'umma kamar yadda Asiya matar Fir'auna ta zama jagorar mata a wancan lokacin, kuma kamar yadda Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta zama shugabar matan wannan al'umma. Abu Huraira yana cewa wata rana tsakar dare manzon Allah ya tada mu yana cewa yanzu mala'ika ya zo wajena da gaggawa yana shaida mana cewa Allah ya naɗa ɗiyata Fatima sarautar dukkan matan duniya da lahira a aljanna, kuma jikoki na Hassan da Husaini shugabannin samarin aljanna. Aisha a wani wurin tana cewa na ji daga manzon Allah cewa yayin da Allah ya halicci Annabi Adamu a aljanna sai suka ringa taƙama a aljanna, suna ganin cewa babu wata halitta kuma mai darajar su. Can suna yawo a cikin wani lambu cikin aljanna sai suka hango wata mace tana ta annuri da walƙiya, ga kuma idanunta sai motsi suke kamar farin wata cikin madubi, tana sanye da wasu 'yan kunne kuma tana sanye da wani kambun mulki da ɗaukaka. Sai suka tsaya suka yi tambaya cewa wannan wace ce kuma? Sai Allah Ta'ala ya gaya musu cewa wannan ita ce Fatima diyar manzona na ƙarshe Muhammad. Sai suka sake tambaya dangane da waɗannan 'yan kunne da kambin sarauta. Sai Allah ya ce shi kambin mijinta ne Aliyu, amma 'yan kunnen biyu 'ya'yanta ne Hassan da Husaini. Imam Malik da Hanbali da Hanafi da Shafi'i sun ce Fatima ta kai wani mataki na ta kai wani matsayi da muƙami wanda har babanta ya kira ta da suna Siddiƙa, wato tabbatatta. Kuma abu ne mai sauƙi mutum ya gane wannan cewa lallai Fatima ta cancanci wannan matsayi na Siddiƙa. Manzon Allah yana cewa Imam Aliyu, haƙiƙa Allah ya yi maka kyautar waɗansu abubuwa guda uku waɗanda ba.
Banda waɗanda ba a baiwa wani irinsu ba, hatta ni kaina. Da farko an baka ɗan uwa makusanci, wato ni kenan, alhali ni ba a bani wani tamkata ba. Allah kuma ya zaɓe ka ya baka Siddiƙa a matsayin mata, alhali ni kaina ba a bani mata kamar taka ba. Na uku kuma an baka Hassan da Husaini tsatsanka 'ya'ya masu albarka, alhali ni kaina ba a bani 'ya'ya maza kamar su ba. Assalamu alaiki ya bintu Rasulillah, assalamu alaiki ya Fatima bintu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.